من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Asabar, a 6 ga watan 7 hijiriya, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yau daga Makka zuwa Madina, wato hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 27, a 28 ko 28 ga watan 1 miladiya shekara ta 2023. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Nailul Autar, sharhi ko fi asrari muntakal akhbar min ahadisi sayyidil akhyar, na shekhin malamin nan al-Imam Muhammad bin Ali bin Muhammad Shaukani, wanda sharhi ne ga littafin Al-Majd ibn Taymiyyah, kakan Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah Taqiyuddin Abdul Halim Al-Harrani bin Abdussalam. To wannan, kamar da kuka sani, muna babi na ɗaya ko kuma littafi na ɗaya wanda ke magana game da tsarki, ya kira shi Kitabut Tahara. A ƙarƙashin wannan muna babubbuka wanda ya kawo. Na farko su ne babubbuka waɗanda suke magana game da ruwa. A satin da ya gabata mun fara karatu game da babin da ya kira babu ma ja a fi fadli tahuril mar'a, wato babi wanda ke magana ga abin da ya zo na hadisai da maganganun malamai game da sauran ruwa na arwalla ko na wanka da mace ta yi amfani da su. Muka ce da jin wannan caption, da jin wannan unwani, take na wannan babi, kasancewa akwai maganganu a kai. Don haka malam ya kawo mana hadisin Hakan bin Amr al-Ghifari na hani wanda aka yi game da namiji ya arwalla da sauran ruwan da mace ta yi arwalla da su. Muka ji tattaunawan malamai. Kafin ma mu je tattaunawan malamai, sai da malam ya bi hadisin nan daki-daki game da ilimin hadisi da ingancin shi da kuma malaman da suka yi magana a kan shi duka ya kawo game da wannan hadisi da kuma wasu malamai. Har wa yau, bayan ya gama bayani, sai ya shiga kuma hadisi na biyu da na uku da na huɗu, dukkansu daga Abdullahi ibn Abbas, wanda na ɗaya Imam Ahmad ya rawaito shi da Imam Muslim, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wanka da sauran ruwan da Maimuna matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta yi wanka da su ko ta yi arwalla da su. Na biyu shi ma daga Ibn Abbas, daga ita kanta Ummul Mu'minina Maimuna, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi arwalla da ruwa da ta yi amfani da su na wankan janaba. Wannan hadisi Imam Ahmad da Ibn Majah suka rawaito shi. Sai hadisi na ƙarshe ko shi na Abdullahi ibn Abbas, yake cewa wata daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi wanka da ruwa a kwatarniya. Bayan haka sai Annabi ya zo yana son ya arwalla da shi, sai ta ce ai ta yi wanka da wannan ruwan kuma tana da janaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ruwa baya zama janaba. To muna tattaunawa ƙarƙashin wannan hadisi sai lokacin ya yi mana halin nashi. To don haka yanzu za mu ci gaba inda muka aje satin da ya gabata. Shine can inda malam yake cewa qauluhu la yujnibu. Mun ga wurin ƙarƙashin wannan hadisi na uku na hadisin Abdullahi ibn Abbas, kamar ka ce layi shida ko bakwai bayan hadisin. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce qauluhu, can da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yujnibu, can da tace tana da janaba, sai Annabi ya ce innal ma'a la yujnibu, ai ruwa bai zama mai janaba. To ya ce fi nuskhatin bi fatahil ya'i at-tahtiyya wa fi ukhra bi dhammiha. Ga wani kwafi, wata nuskha ta littafan hadisi, shine la yujnibu ko la yajnibu da wa ya'un fataha, la yajnibu bi fatahil ya'i at-tahtiyya. Abinda sai ya ce al-ya'u tahtiyya, saboda idan aka ce ta al-fawqiyya yana nuhin ta, to la yajnibu ba la tujnibu ba, haka ake karanta shi. Kun san wannan wasalin da malamai ke yi a can da babu wasali a cikin karatu, ake wa me ake wa karatu wasali. Baka ganin wannan wasulla. Kamar da tarihi ya zo, Abul Hasan Addu'ali shine farkon wanda ya fara yin wasulla ɗin nan da kuke gani, a sa ma kalma wasulla. Amma da haka nan Laraba ke karanta rubutu babu ɗigo, babu wasulla, saliƙatan. Akwai kalmomin da sun yi kama da wasu, amma saboda sabo da saba magana da ganin wannan magana, wannan kalma, ka san abin da zai zo bayanta, to don haka ba su da buƙata. Bayan tafiya ta yi tafiya, ajamawa inda ba Larabawa ba sun shiga cikin Laraba, sai aka ta samu wannan matsala ta ana samun kuskure. To don haka sai suka yi a addressing ɗin wannan matsala ta inventing, ƙirƙiro da wannan wasali da damma da fataha da kasara da shadda da sukuni, duk waɗannan wasulla. Amma da ana karanta karatu babu su. Ko yanzu idan ka duba littafai mahiya, in dai ba Qur'ani ba ko hadisin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba a sa mai wasali, ba a sa wasali. Ga ainihin iyawarka a matsayinka na malami wanda ya karanta nahau da sarfu, ka san yadda zaka karanta shi. To don haka za a ce la yujnibu ga wani kwafi na wannan, sai a ce wa fi ukhra bi dhammiha, a ce la yujnibu. Mala ya ce fal aula min januba, amma abin da yafi a ɗauki wannan kalma daga root ɗinta januba bi dhammin nuna, a ce la yajnubu, la yujnibu, wa fatahiha wa thaniya min ajnaba. In kace la yujnibu daga ainihin root ɗin kalma januba, in kuma kace la yajnibu, root ɗinta ajnaba yajnibu. Kun gane wannan issue ne na sarfu. Kun gane ko jama'a? Na sarfu, wajen malaman sarfu. Kun san akwai abin da ake ce ma annahu was sarf, duka balaga ce, yadda kalmomi ke jujjuyawa daga kaza zuwa kaza, daga kaza zuwa kaza. Mun gane ko? Kamar ko da Hausa akwai sarfu na Hausa, ana iya cewa ya zo, yana zuwa, zuwa. Akwai masdar, source na kalma. To daga nan ne ake gano kalma ɗin nan meye asalinta. Kowace kalma tana da ainihin source ɗinta. Kun gane ko? Yana tafiya, zai tafi, tafiya, tafiya ita ce source. To mu tafi. Ƙala mai ƙamus, ƙala fil ƙamus, sahibul ƙamus, ƙamusul muhit, yake cewa wa qad ajnaba wa janiba wa januba wastajnaba wa huwa junubun yastawi lil wahidi wal jam'i.
Malamin ƙamus, sanannen malamin nan na waton ƙamus, dictionary na Larabci. Kun gane ko? Yake cewa wannan kalma yadda ake jujjuya ta, ake sarfu ɗinta, ka ce ajnaba ya janib wa janiba wa januba wastajnaba wa huwa junubun. Wannan dai kalma duk yadda ta juya ana amfani da ita wajen a mutum guda da yake tilo, haka ana iya amfani da ita kuma da jam'i na mutane. Akwai kalmomin da suke da wannan abin nan, kun gane ko? Ehen. A kamar yanzu ko a Hausa akwai irin wannan ta'abir, kun gane ko? Yanzu idan mutum ya ce talakan Najeriya baya gane kaza, nan talaka ya faɗa, amma ga haƙiƙan siyaƙi na magana ba yana nufin talakan Najeriya mutum guda ba fa. Abin da yake nufi ɗan na talakawan Najeriya. Kun gane? Ta'abiri ne. Sannan yanzu al'umman musulmi yake ko al'umman musulmai? ‘Yan uwana musulmai ko ‘yan uwana musulmi? Eh? Mu tsaya mu je malam, ‘yan uwana mi? Musulmai ko musulmi? Malam, musulmai ta duka zai ɗauka. Kamar ya zai ɗauka? Yanzu in zaka ce kai ɗan uwana ne, kana nufin guda, kai ɗan uwana ne musulmi zaka ce ko? Shi wannan babu gubar akan shi. To amma in jam'i ne zaka ce ku ƴan uwana ne musulmi ko ƴan uwana ne musulmai? To wannan bobanci ne. Kun gane? In ka ji mutum yana cewa musulmai, Hausa shi da saura. Ko ga Larabci akwai wannan, shine yake ce ma ana iya amfani da shi ga guda da abin, ko Hausa tana da wannan. Duk da ka ji ya ce dan uwana musulmai, a sorry, na san kuna cikin dai banza bakwai. Amma correct Hausa, al'umman musulmi ba al'umman musulmai ba. Kun gane? Don haka kana iya ce ma mutum guda musulmi, ya ku jama'an musulmi, ya kai musulmi, amma ba ya ku jama'an musulmai ba. To irin wannan ko shi akwai shi ga Larabci. Kun gane ko jama'a ko? To don haka shine ya ce yastawi lil wahid wal jam'i. Kana iya ba da shi da siffan mutum ɗaya, haka nan ga jam'i. Don haka kana cewa a la yajnubu mutum guda, ai ruwa bai zama janaba. Kun gane? Haka ruwa da yawa in ma an kai musu jam'i ta wannan ɓangare bai zama janaba. Ana samun kalmomi da yawa waɗanda suke da wannan. Kun gane ko? A standard yare na Larabci, haka shi ma a standard yare na Hausa, ‘yan uwa musulmi ko al'umma musulmi, kun gane ko? Ko musulmin Najeriya, ba musulmai, musulmai Najeriya. Kun gane ko? Na'am. Wa zahir hadisai Ibn Abbasin, ƙarara abin da hadisi biyu na Ibn Abbas suke nunawa, na hadisin Ibn Abbas wa Sayyidata Maimuna, mu'aridun, ya saba ma, ya ci karo li hadisil Hakam as-sabiq, ya ci karo da hadisin Hakam wanda ya gabata. In ba ku manta ba, hadisin da muka buɗe babin nan da shi, me ya ce? Mu karanta shi. Anil Hakam ibn Amr al-Ghifari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an yatawadda'a ar-rajulu bi fadli tahuril mar'a. Ko ba shine hadisin Hakan ba? Annabi ya yi hani daga mutum yayi arwalla da sauran ruwan arwallan mace. To yanzu ga hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda ya rawaito ga Sayyidatina Maimuna, da na ma ita Maimuna kanta ta yi arwalla, annabi ta yi wanka, annabi ya zo ya arwalla da shi. To mala ya ce a zahiri, dan abin da ake cewa a zahiri, in ka duba za ka sun ci karo da juna, ko ba haka ba? A zahiri. To yanzu ya magana take? Mala ya ce wa hadisu rajulin lazi min sahaba, da hadisin wancan wanda mun ka kawo wanda aka ce a rajul min sahaba yayi arwalla da sauran mace. Kun gane ko?
Yace fa ya ta'ayyana al-jam'u bima salafa. Idan aka ga wannan, kamar da muka faɗa satin da ya gabata, idan ga zahirin nassoshi suka haɗu, aka samu ga zahirinsu, kun gane ko, apparently aka gani contradiction, abin farko da za a yi shine a yi jam'i, shine a yi reconciling ɗin nassoshin guda biyu su yi aiki tare da juna. Kun gane ko? Sai in reconciliation bai yi ba, sai nan a zo a yi me? A yi tarjihi. To mu tafi. Mala ya ce to yadda abin yake, la yuqalu inna fi'lan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam la yu'aridu qawluhu al-khas bil umma. Na farko, ba a cewa, kun gane, aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam wai baya mu'arada da magana ta yi da yauyi ma al'umma. Ana samun wani lokaci zaka ga contradiction. Aikin Annabi ya saba ma maganar shi a wani lokaci. To idan aka samu irin wannan, sai a ɗauka wannan aikin na Annabi sallallahu alaihi wasallam khasun bihi, ya keɓanta da shi. Shi kuma maganar da ya yi ga al'umma, wannan yana magana wa al'umma gaba ɗaya, wanda shine shari'a. Kun gane jama'a? To don haka in ka ga haka, kaga aikin shi ya saba ma nan, an ce Annabi ya ce kaza, amma ne ya ce ya yi kaza, to kada ka ɗauka contradiction ne. Inda za a iya cewa contradiction ne a yi aljam'u shine maganganu biyu su zo iri ɗaya, da magana da magana, ko da aikin shi da kuma wani aikin shi. Kun gane? To amma nan kai tsaye yanzu kamar auren Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya auri mata, ko da ya rasu ya rasu da mata tara. Amma me yayi mukhadaba ga sahabban shi? Mata huɗu. Wani ya zo da ya musulunta yana da mata 10, Annabi ya ce ya zaɓi huɗu ya rabu da saura. Kun gane? To kaga baka cewa to ai ga aikin da Annabi ya tabbatar, ga magana shi, sun ci karo da juna, ba haka ba ne. Kun gane ma'ana? Yace nan li'anna naqulu, don mala ya ce abin da za mu faɗa annan, inna ta'alilahu aljawaz, abin da illanta wannan magana take nihi shine cewa wannan ya halatta, bi annal ma'a la yajnibu, can da Annabi ya ce ruwa baya, ai ruwa nan da ya ba da dalili yayi ta'alili ya ce innal ma'a la yajnub, to yana nuna cewa ashe ya halatta mace ta yi arwalla ko ta yi wanka, mutum ya zo ya yi arwalla da su ko ya yi wanka da su sauran ruwan. Ya ce mush'irun bi adamil ikhtisas zalika bihi. To wannan kuma maganar da Annabi ya yi nan yake cewa innal ma'a la yajnibu, ya nuna wannan maganar ta mutum ya yi arwalla, mace ta yi amfani da ruwa, namiji ya zo ya amfani da su, ya nuna kuma wannan bai keɓanta da Annabi ba. Kun ji wani aiki da ɓaro ko? Inda yanzu magana da ya farko ya tsaya kawai cewa wancan magana Annabi ce, wannan ƙauli shikenan, sai a tafi haka. Yanzu bayan ya gaya mana haka duka mun yadda, sai ya koma dawowa. Wannan abin nan ne na fiƙo fa. Ya ce to duk da haka kuma maganar da Annabi ya ce innal ma'a la yajnibu, wannan yana nuna cewa wannan maganar bata keɓanta da Annabi ba. Zan ƙarasa muku magana, inda ta keɓanta da Annabi, Annabi cewa zai yi sallallahu alaihi wasallam, ai ni an halatta min ko da mace ta yi amfani da ruwa in yi amfani da ruwa. Kun gane? Amma sai ya mai da magana kan ruwa ba magana a karan kanshi. Kun gane da abin yake taya injiniya Baffa? Bai yi magana a karan kanshi ba, Annabi bai yi magana ta nuna cewa wannan for him kawai ba. Kun gane jama'a ko? Ba a ce khasun ba, sai ya ce ai ruwa bai zama janaba. Wannan magana dai tana nuna cewa wannan bai keɓanta da Annabi ba, dukkan al'umma ruwa baya zama janaba, duk mace ta yi amfani da su, mutum ya halatta namiji ya zo ya amfani da shi. Shine wannan magana take nufi ko? Wa aidan annahyu ghairu mukhtassin bil umma.
Kuma wannan hanin da aka yi bai keɓanta da al'umma ba, li'anna sigatul rajul, saboda maganan mutum, tashmaluhu sallallahu alaihi wasallam bi tariqi dhuhur. Nan da annabi ya ce yayi magana ta hada da annabi da kuma dukkan al'umma, ba wai kawai khasin da annabi ba. Wa qad taqarrara dukhul al-mukhatab fi khitab nafsihi. Kuma a tsari na magana wajen malaman fiqihu ya tabbata cewa idan mutum ya yi magana, in dai ba ya fitar da kanshi ba, to lallai yana cikin maganar, sai dai in ya fitar da shi kanshi. Nan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da cewa, nan da ya ce alma'u la yajnib, annabi ya shiga ciki, wani ma ya shiga ciki, sai inda aka fitar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Law lam yarid zalika at-ta'lil kana fi'luhu sallallahu alaihi wasallam mukhassasan lahu min umumi al-hadithain as-sabiqain. Da a ce annabi bai faɗi wannan magana ba, kamar da ni gaya muku, yana nuna cewa maganar da annabi ya yi ya na cewa ya zo ya amfani da wannan ruwan, da bai yi magana ba. Kun gane ko? Kamar yanzu da ta zo Sayyidatuna Maimuna ta ga annabi zai yi arwalla da ruwan nan, ta ce za ta yi wanka, ta ce ta yi wanka da su. Da annabi cewa ɗaya yayi babu komi misali, ko cewa yayi a'a wannan ni gare ni babu komi, kun gane? To da sai a ce keɓantacce ne gare shi. Amma zuwan da ya yi wannan ta'alili ya ce innal ma'a la yajnibu, ya nuna halacci ga dukkan al'umma, ya halatta gare su. Kun gane? Wa qad naqala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya kawo, ya naƙalto al-ittifaq, cewa malamai sun ittifaqi ala jawazi wudu'il mar'ati bi fadli ar-rajuli duna al-aksi, akan halaccin arwalla mace ta yi arwalla da sauran ruwan namiji, amma not by basa, banda sunkuye. Ma'ana namiji babu ittifaqi tsakanin malamai. Wa ta'aqqabahu al-Hafiz Ibn Hajar, ya bibi wannan magana bi anna Tahawi qad asbata fihi al-khilaf. Imam Tahawi ya kawo, ya ce wannan ittifaqi da Imam Nawawi ya kawo ba ittifaqi ba ne, akwai saɓani. Kun gane ko jama'a ko? Wani saɓani cewa ba ittifaqi ne ba tsakanin malamai na cewa ya halatta namiji idan mace ta idan namiji ya arwalla ko yayi wanka mace ta yi amfani da su. Yace ko shi ba ittifaqi ba ne. Qala al-musannif, musannif wanda mai wannan littafi yake magana, rahimahullahu ta'ala, Allah shi mashi rahama, shine al-Majd, wanda yake da wanda shi Imamu Shaukani yawa sharhi, ya ce qultu, sai nace, wa aksar ahli ilmi, mafi yawan malamai sun tafi ala rukhsati, akan sauƙaƙawa, lirrajuli min fadli tahuril mar'a, na cewa ya halatta sauƙaƙawa namiji ya amfani da sauran ruwan mace. Wal ikhbaru bizalika asahhu, ya ce kuma a yi fatawa da wannan, a ba da labari da wannan, shi ya fi inganci bisa ga a ce bai halatta ba. Kun gane ko jama'a? Saboda me? Saboda idan muka ɗauki waɗannan hadisan gaba ɗai, na farko na Abdullahi ibn Abbas, Imam Ahmad ya rawaito shi kuma ingantacce ne, Imam Muslim ya rawaito shi kuma ingantacce ne. Na biyu Imam Ahmad da Ibn Majah. Na uku a Imam Tirmidhi da Nisa'i da Ahmad da Abu Dawuda, dukkan su sun fi ta ɓangaren inganci, sun fi hadisin Hakam, Al-Hakam Al-Ghifari inganci. Kun gane ko? To don haka ko da ba a yi komi ba, idan aka zo wajen rajjahawa za a dubi wani hadisi ya fi inganci. To wannan hadisi na nuna cewa ya halatta namiji ya amfani da ruwan da mace ta yi amfani, ko mace ta yi amfani da ruwan da namiji ya amfani, ya fi inganci bisa ga hani, hadisan da suka zo ga hani. Kun gane ko jama'a ko? Wa karihahu Ahmad wa Ishaq idza khalat bihi. Amma Imam Ahmad ya tafi ya karhanta wannan, amma Imam Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Shafi'i dukkan ra'ayinsu cewa ya halatta. Shi Imam Ahmad ya ce in ita kaɗai ta kaɗai ta da ruwan, ba wai tare suka yi arwalla ba ko suka yi wanka. Wa huwa qawlu Abdullah ibn Sarjis Wa hamalu hadisa Maimuna ala annaha lam takhlu bihi jam'an bainahu wa bain hadith al-Hakam. Imam Ahmad yadda ya haɗa wannan hadisan da hadisin Hakam da hadisin Maimuna wanda Abdullahi ibn Abbas ya rawaito, shine ai idan mace ba ita ɗai ta keɓanta da ruwan ba, kamar in ita ta keɓanta ta yi a ita ɗai ko ta yi wanka ita ɗaya, to bai halatta namiji ya zo ya yi ba. Amma in ta, kamar da annabi yake cewa wal yaktarifa jami'an, su kamfato tare, to nan kan babu komi. Amma kuma wannan ba hujja bace, dan akwai hadisin ga cikin wannan hadisan mun gani a wanda ai sai da ta gama wankan sannan annabi ya zo. In har wancan ta ce mun yi wanka da annabi sallallahu alaihi wasallam fi jafnatin wahida, to akwai wanda ya nuna sai da ta gama wanka sannan annabi ya zo. Fa amma gusulur rajuli wal mar'ati, amma bayani akan wankan mace, namiji da mace, wa wudu'ahuma, da arwallarsu, jami'an tare, fala ikhtilafa fihi, shi kan babu saɓani. Mace da namiji su yi wanka tare ko su yi arwalla tare, wannan babu saɓani. Qalat Ummu Salama, Ummul mu'minina Ummu Salama radiyallahu anha tace: kuntu agtasilu, na kasance ina wanka, ana ni, wannan littakit wa tawkid, ni Maimuna, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, min ina'in wahidin, daga waton a makai ɗaya, kwantena ɗaya, min aljanabati, na janaba. Muttafaqun alai, wannan Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Kun ga wannan kan ba wani saɓani in tare ne, inda abin ga yake mutum ya zo mace ta yi amfani sannan namiji ya zo ya yi amfani. Wa an Aisha, ga wani hadisi na biyu ya tabbatar maka cewa wannan ya halatta. Kun gane? Qalat, tace radiyallahu anha: kuntu agtasilu, na kasance ina wanka, ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, min ina'in wahid, a cikin abin wanka ɗaya, kwatarniya ɗaya, baho ɗaya. Takhtalifu, ku duba ga wata magana ta nuna tare ne, takhtalifu aidina fihi min aljanabati, har hannayenmu na saba, wannan yana kwaɓe ma wannan hannu wajen ɗobowa, wannan na kwaɓe ma wannan hannu. Wannan shi ya nuna cewa ya halatta mutum ya yi wanka da iyalin shi. Tace min aljanabati, na janaba. Kun gane ko jama'a ko? Don haka wannan la gubar alaihi, muttafaqun alaihi. Wa fi lafzin lil Bukhari, ga wani lafazi wanda na Imam al-Bukhari ne kawai, ba wanda suka ittifaki da Bukhari da Muslim ba. Min ina'in wahid, daga kwatarniya ɗaya, nagtarifu minhu jami'a, dukkan kowa na ɗobowa, kowa zai ebo ruwa ya zuba. Wali Muslim, ga ruwayan Muslim, min ina'in, da makai ɗaya, kwatarniya ɗaya, baini wa bainahu wahid. Kun gane ko? Da ni da shi duka ɗaya muke ɗobowa. Fa yubadiruni hatta aqula da'ali da'ali. Wata rana ya ma abin da ce ka ɗan tsaya min in ɗibi ruwa, kila in ta ga ruwan yayi kusan ƙarewa, ka jira ni, ka jira ni. Wannan ya nuna kyakkyawan mu'amala tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalin shi. Wa fi lafzin Nasa'i, ga lafazin Nisa'i, min ina'in wahidin yubadirni wa ubadiruhu hatta yaqulu da'i li wa ana aqulu da'li. Da'i li na mace kenan, ki dan raga min, shi kuma annabi yana cewa ki dan raga min sauran ruwan. Kun gani? Wannan da ya nuna cewa babu saɓani tsakanin na magana na cewa ya halatta mace da namiji su yi wanka tare, kuma wannan wankan da suka yi tare, ko da ruwan na komawa ko da abin nan, bai sa ruwan ya zama janaba, kuma babu makar hanci a kai ciki, saboda ga hadisin Bukhari da Muslim, ga kuma ruwayar Bukhari shi kaɗai, ga ruwayar Imamu Muslim shi ma shi kaɗai, dukansu hadisin na farko Ummu Salama, na biyu hadisin Sayyidatina Aisha radiyallahu anhum ajma'in. To nan kenan mala ce wa qad wafaqa al-musannifu fi naqal al-ittifaqi ala jawaz iktisal ar-rajul wal mar'a Min al-ina'il wahid jami'an. Yace waɗanda suka wafaƙa ma, suka yi daidai da shi musannifin wannan littafi na cewa ya halatta namiji da mace su yi wanka tare kuma ruwan yana da tsarki, waɗanda suka wafaƙa suke tare da musannif shine Imam at-Tahawi, Imam at-Tahawi, wal Qurtubi da Imam al-Qurtubi, wan Nawawi da Imam an-Nawawi. Wa fihi nazarun lima hakahu Ibn al-Munzir. Yace a ciki akwai magana, akwai abin duba ga abin da Ibn al-Munzir ya rawaito, ya hikayanto an Abi Hurairata annahu kana yanha anhu, cewa wai yana hani akan wannan shi Abu Huraira. Wannan magana ce wadda kamar tana son ta saba ma ittifaki, amma dai kun san ba kowane saɓani ake cewa mu'tabar ba, kuma ba kowane saɓani yake hana a ce an yi ittifaki ba. Dan mutum guda ya zama shaz ko kuma an hikayanto wani ƙauli shaz, bai hana a ce an yi ittifaki. Kun gane ko? Wa hakahu Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr al-Maliki ya hikayanto an qaumin, daga wasu mutane, wa min jumlati ma yadullu ala jawa to na cewa ko shi akwai saɓani, amma dai magana kai tsaye wannan ittifaki ne. Wa min jumlati, daga tarsashin ma yadullu ala jawaz al-iktisali wal wudu'u lirrajul wal mar'ati min al-ina'i al-wahid jami'an. Yace daga cikin hadisan da suke tabbatar da wannan ya halatta bayan wa'ancan da ya kawo muna, ma akhraja Abu Dawud min hadisi Ummi Sabiyya al-Juhaniyya, daga hadisin da Abu Dawud ya kawo a cikin littafin shi Sunan Abu Dawud, daga hadisin Ummu Sabiya al-Jahaniya. Kun gane ko? In ita wannan Ummu Sabiya al-Jahaniya sunanta Khawla binti Qais al-Ansariya, haka ne sunanta, Khawla binti Qais. An ce ita wannan matar akwai zumunta tsakaninta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma sun ce akwai sarakuta tsakaninta da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen shayarwa. To nan me hadisin yake cewa? Qalat, tace: ikhtalafat yadi wa yadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil wudu'i min ina'in wahid. Hannuna ya taɓa saba suna arwalla da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da me a makai ɗaya, abin arwalla ɗaya. Kun gane? Wa min hadisi Umar, ga hadisin Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar kala ya ce: kana rajul wan nisa'u, mata da maza sun kasance yatawadda'una, suna arwalla fi zamanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qala Musaddadu, Imam Musaddad, wani ɗaya daga cikin malaman hadisi, yake cewa min al-ina'il wahid jami'a, daga abin arwalla guda. Irin wannan zaka same shi idan musamman yana hali na tafiya ko wuraren da mutane suke da yawa, za a sa wani daro haka. Kun gane ko jama'a? Duka a zuba ruwa, kowa na ɗiba yana arwalla. Kun gane jama'a? Yanzu ne da aka samu ci gaba a yi butoci ko a yi famfo. Kun gane ko? Wasu kuma irin wannan ake sa dogo, kamar irin yadda ake sa tumaki, ake ba tumaki abinci, duka a zuba ruwa, kowa na ɗiba yana arwalla. Kai kan me yake son ya tabbatar a wannan? Cewa ɗiba wannan ɗiba ya arwalla ya wanke fuskar shi, ya koma ɗiba ya wanke hannun shi, baya sa mata da maza, wannan bai sa wannan ruwan ya zama janaba. Kun gane ko jama'a ko? Kamar hadisin wannan Haula binti Qais wadda muka ji cewa ƴan uwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce kamar da ya zo, ko kuma akwai sarakuta tsakaninta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren shayarwa. Na'am. Wa ziyadatul mutaqaddima fi qawlihi, ƙarin da aka yi ga wannan magana na cewa min ina'in wahid, ga sauran hadisai babu ina'in wahid, taruddu alaihi, tana raddin waccan magana na cewa wai bai halatta ba, wanda suka tayi akan cewa bai halatta ba. Wa ka anna hadha alqa'il istab'ada ijtima'u rijali wan nisa'i al-ajanib, kamar wancan wanda ya magana yana mamakin a ce mata da maza sun haɗu a wuri ɗaya suna alwala. Kun ga wancan hadisin Khawla bintu Qais, zaka ce eh, ƴar uwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce, ko ba haka ba? To amma yanzu hadisin Abdullahi Ibn Umar ya ce Mata sun kasance, da maza da mata sun kasance a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna arwalla a makai ɗaya. Kun gane ko? To nan sai ya ce shi wanda ya yi wannan ya kawo ya ce min ina'in wahid. Wa'yancan da suka, akwai wanda suka ce akan cewa a ƴan wa'yanda suka zo suka yi wasu su tafi, amma nan cewa min ina'in wahid ya nuna cewa yana ɗaukar lokaci ɗaya. To in an ce lokaci ɗaya, ya za mu ce yanzu, ya za mu je da ruwaya ko kuma hani da aka yi namiji da mace su haɗu? Mun san dai idan mace za ta yi arwalla, dole wasu gaɓoɓinta wanda ya haramta ga zu maharaminta ya ga gaɓoɓinta, ko ba haka ba? Dole ya ga damtsenta. Ina ganin ne damtse ko? Na kice mu damtse shin ko nan? Nan ko? Nan zira'i ko? To ya ga hannunta, ya ga fuskarta, duk da cewa ba ijma'i ne tsakanin malamai ba fuska cewa abin nan ne ba, amma dai ya ga dai sassan jikin da kila in ma za ta yi shafar kai. To nan gashi a hadisin Abdullahi Ibn Umar fa. To ya ce wa qad ajaba Ibn Tin. Ibn Tin ya amsa wannan magana anhu bima hakahu Sunun, daga malam Suhnun, malamin Malikiya ne. Anna ma'anahu, ma'anan wannan, kana rijalu, yadda abin yake, maza sun kasance tawadda'una, suna arwalla, wa yazhabuna, su tafi, summa ya'ti nisa'u, sannan mata su zo, wa huwa khilafu zahir. Mala ya ce wannan nassan hadisin bai nuna haka. Shi Ibn Tin abin da ya karɓa akan wannan hadisi cewa ai bai hana a ce abin arwalla ɗaya a zuba ruwa nan da yawa, maza su zo su yi arwalla, idan sun wuce suka shiga kila masallaci, mata su ma su zo. Shine mala ya ce wannan ansa da Ibn Tin ya ba da ansa gare ta, ta saba ma zahirin magana wannan hadisi. Me hadisin ya ce? Ka mina ne, kanu yatawadda'una jami'an fi mawdi'in wahid. Kun gane ko? Kun gane? To ma'anahu diddal muftariq. Nan da ya ce li'anna qawluhu, dan maganar da ya faɗa ya ce nan jami'an, ma'anahu diddal muftariq. Wannan kalmar da Abdullahi Ibn Umar ya faɗa ya ce tare, ma'anar shi tana nuna ba, ya za mu ce ba daban-daban suka yi Allah ba. Saboda a wajen malaman luga, kamar ƙala ahlul luga, kamar da malaman luga suka faɗi, ya an ka ce jami'an tare aka yi wannan aiki. Amma yanzu idan inda Abdullahi Ibn Umar ya ce mata da maza suna arwalla a makan arwalla a kwatarniya ɗaya a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi haka, to wannan magana ana iya cewa muhtamala ce, muhtamal ce. Yana yiwa lokaci guda suke yi, yana yiwa waɗannan su zo tare, a duk bai hana abin arwalla guda ba, ko ba haka ba? Yanzu za mu iya cewa shanu da awaki da tumaki ai duk ga wannan tafkin suke shan ruwa. Amma yana nuna a cikin wannan maganan yana nuna duk lokaci guda suke zuwa su sha ruwa? Yana yiwa lokaci daban-daban. Amma idan nace shanu da awaki da tumaki lokaci guda suke zuwa su sha ruwa, wannan jami'a ɗin nan ya nuna tare ake yi. To don haka magana Ibn Tin da ya ce waɗannan su zo su yi ba ta yi ba. Kukan wannan magana kuke jin malam na kwalailace hadisi, yana kwalailace magana. Kun gane, kai bai son shi bani wani iota of doubt, sai ya gama kwalailace sannan ya san maka fiqhun shi. Yace wa qad waqa'a musarrahan bi wuju'il ina'i fi sahih Ibn Khuzaima min hadha al-hadisi min tariqi Mu'tamar an Ubaidillah an Nafi an Ibn Umar annahu, ya ce wannan ya zo ƙarara da maganar wannan abin arwalla a Sahihu Ibn Khuzaima a wannan hadisi ta hanyar Mu'tamar an Ubaidillah an Nafi an Ibn Umar, yake cewa annahu, shi Abdullahi Ibn Umar ya absara nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu, da sahabban shi, Yatatahharuna, suna arwalla, wan nisa'u ma'ahum, mata suna tare da su, min ina'in wahidin, ga abin arwalla guda, kulluhum yatatahharuna minhu. Ta. To kun ga yanzu babu wani iota of doubt na cewa wa'annan su tahi wannan, ko ba haka ba? Kuma hadisi ingantacce ne. Shine mala ya ce wal aula, abin da yafi kamata a ba da ansa na wannan, ba an ce maza da mata ba, an yuqal wal aula fil jawabi, abin da yafi ga ansa, an yuqala, a ce la mani min al ijtima'i qabla nuzul al hijab. Ai wannan lokacin da suke haɗuwa kafin a hana aya hijabi ta zo, na cewa ya haramta namiji ya ga mace ba tare da min wara hijab ba, namiji ya haramta ya ganta. Shikenan, ba sai an yi wani kanikaci wanda babu shi, magana ba ta taimakon wannan. Dan kun gane jama'a, ko da mutum yana da niyyar ƙwarai, yayi wani tawili wanda nassin bai ɗoka, ƙwamma a radda wannan magana a ɗauko abin da nassi ke ɗauka. Saboda huna zuwa gaba in wani zai iya kawo wannan hujjar. Kun gane ko jama'a ko? Kun gane jama'a? Yanzu misali, abin da mutane ke kawowa da ya tabbata a cikin hadisai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Sayyidatina Aisha ta tare gidan shi da shekara 9. Kun gane? To yanzu sai aka samu wani ya zo yana son waɗancan hadisan ya radde su, yana nuna cewa shi a ganin shi taimako ne na wannan na abubuwan da Orientalist suke cewa Annabi ya auri ƙaramar yarinya da sauransu. Kun gane ko? Don haka yanzu ya yi wani kanikanci wanda zai tabbatar da ko da Annabi ya auri Sayyidatina Aisha ta kai shekara 16. Saboda ko da kaza da kaza da kaza. Wannan awo ne ya yi a hankalin shi da wasu ƙiyasai da ƙiyasai. Kun gane ko jama'a ko? To yanzu kawai mu tahiru ga abin da ya faɗa don mu karɓa ansa waɗannan, yayin da hadisan nan idan muka yadda da wannan, an ƙaryatar da wannan hadisan, kuma hadisan nan da suka faɗa ƙarara suke, ba wai abin da masu kuma waccan magana da suke son su kawo hujja a kanta, kanikanci ne, babu hujja mai ƙarfi a kai. Kamar da ya kanikanci wani shi ma zai zo ya hujjance ta, ƙwamma mu tafi akan wannan ga yadda take kuma babu komi, shari'a ta yadda. Shikenan. Kun gane ko jama'a ko? To don haka ko yanzu da mu ɗauki wannan fassara ta cewa a'a, suna zuwa ne, maza za su zo su yi aralla, mata su zo su yi aralla in waɗanda suka tafi. A'a, mun san kana son ka taimaki nassin nan don ka nuna cewa lalle babu contradiction tsakanin magana Annabi da aikin shi. Annabi ya hana haɗuwan mata da maza. Yanzu kuma ga hadisi ya zo ya ce Annabi yana aralla da shi da sahabban shi a wuri ɗaya. Kun gane ko? To don haka wannan magana da kai lalle ita za ta ba da ansa. Mu ce a'a, arallan nan an yi ta lokaci ɗaya, amma lokacin da aka yi ba lokacin hijabi ba ne. Wa'annan abubuwan ire-iren su ne Orientalist suke ɗauka, suna nuna cewa akwai contradiction, rashin ilimi ne da rashin tsaya a haƙiƙance abu. Wannan shine wani ɗalibin ilimi daga Kano ya kama irin haɗa wa'annan abubuwan. Kun gane ko? Eh, ba ni son sunan shi shigo cikin karatunmu. Kun gane ko? Ba wai don ba mu iya faɗin sunan shi ba. Kun gane irin wannan na rashin fahimta, karatuttuka na Orientalist, sai mutum ya ɗauka sai ya ga kamar yana taimakon hadisan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bai san ashe banna ce yake ba. Wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wanda abubuwan nan da suke son su kawo, suna ƙoƙarin duka su yi rejecting ɗin fassarar da malaman addini waɗanda suka iya mu'amala da hadisan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka yi. Su suna kawo maganganunsu na hankali. At the same time, ba mu in mutum ya biye musu yana gan kamar taimako addini yake, amma rejecting ne yake yi ga addini kwata-kwata. Kun gane ko? Don haka malaman nan da suka saba mu'amala da hadisan Annabi, Suka karanta wannan, suka karanta wannan, su za su iya haɗa hantunan hadisan da hantunan nassoshin su iya gane cewa me ake nufi da wannan nan da ake faɗa, babu contradiction. To don haka aula abin da ya fi ba da mu ba da ansa ga wannan, sahabban Annabi a hadisin Abdullahi Ibn Umar cewa da maza da mata a lokacin Annabi sun kasance suna arwalla ga makan arwalla ɗaya, wanda wannan hujja ce ta cewa ya halatta da namiji da mace su yi arwalla ɗaya wuri ɗaya, kuma ruwan nan bai mai tsarki ne, na ɗaya. Sannan na biyu, ya aka yi mata da maza za su haɗu a lokacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yayin da idan na mace tana arwalla za a ga wani sashe na jikinta wanda haramun ne wanda ba zu maharaminta ya gani ba? Wannan ansa kamar da ya zo a cikin hadisin Ibn Khuzaima na wannan daga Abdullahi Ibn Umar kuma, to wannan ana nufin a cewa kafin a saukar da aya ta hijabi. Shikenan, ansa ta fita. Sannan a nan jama'a, a wannan duka maganar da malam ya yi, abin da take nuna muna, an kawo hadisin Alhakamul Gifari na cewa Annabi ya yi hani da mace namiji ya yi arwalla da sauran ruwan da mace ta yi tsarki da su. Muka zo muka ga hadisin Abdullahi ibn Abbas daga Sayyidatina Maimuna. Muka ga hadisin Sayyidatina Aisha da hadisin Sayyidatina Ummu Salama radiyallahu anhum ajma'in. Dukkan su suka nuna cewa ya halatta namiji ya amfani da ruwan mace. Don haka ittifaki ya zo cewa ya halatta mace ta yi amfani da ruwan da namiji ya amfani da su. Inda saɓani yake shine mace ta namiji ya amfani da ruwan da mace ta yi amfani da su, amma dai wannan hadisan sun inganta, kuma wannan ita ce abin nan mazhaba ta jumhur, kamar da Imamu Abu Hanifa ya tafi, da Imamu Malik ya tafi, da Imamu Shafi'i suka tafi akan wannan. Don haka abin da za mu faɗa a nan shine ya halatta. Mun gane ko? Wa amma ba'duhu fa yahtassu bil maharim waz zawjat. Mun ga karatu? Bayan an saukar da aya ta hijabi, to yanzu ya halatta kenan mutum in yana tare da zu maharim ɗin shi, mahaifiyar shi ko ƙanwar shi ko yar shi ko gwaggon shi ko ya dukkan shi, to dukkan shi ya halatta su yi aralla tare, don ya halatta ya gani wani sashi na jikinta, ko ba haka ba? Haka nan wazzaujati da matanka, matarka ko ba ta da misali da hijabi, ya halatta kan aralla da ita, don ya halatta ka ga jikinta. Don haka wannan abin da ke nuna muna halacci. Kun gane? Wannan shine ƙarshen wannan babi, kuma na riga na lakasa shi kafin wannan magana ta ƙarshe ko? Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah shafe cikin zukata ya gafarta muna. Ya akwai ƙarin bayani ko tambaya, bismillah sai ayi. Ina Malam Yuguda? Tambaya ka insha Allah na manta ban abin nan ba, ƙarasa bincike ba, sai wani sati Allah ya abin nan ya kai mu insha Allah. Wani sati sai ka tuna min kafin mu shigo insha Allah. Ƙarin bayani jama'a. No. No. Bismillah.
Akwai wani hadisi a cikin babu sifatu salat.
Na'am.
Wurin fadlul
Babu sifatu salat ko kitabu sifatu salat?
Kitabu
Sifa, in ka ce babu sifatu salat na a wannan littafi Bulugul Maram, to eh, sifatu, babu sifatu, na'am.
Cikin Bulugul Marami. Na'am. Akwai inda ake maganar cewa falalan mutum ya yi sallah a masallaci ya fi sallar fas a cikin gida.
Haka.
To, abin da nake son yi tambaya a nan shine, inda aka ce idan mutum da ya sallah a cikin gida sai ya zo masallaci, kamar inda aka samu hadisi na Yazid ne, na ji na mace wanda ya zo da hadisi. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi Ya idar da sallah, sai ya tarar da mutane biyu suna zaune ba su yi sallah ba. Sai ya ce musu, "Ya ba ku yi sallah tare da jama'a ba?" Sai suka ce ai sun yi sallah already a gida. To a nan abin da nake son fahimta, a ƙarshen hadisin ya nuna cewa idan suka yi sallah zai zama nafila a gare su. To abin da nake son fahimta nan shine, na gidan ne zai zama nafilan, ko wannan da suka yi na biyun, na farkon ne nafilan ko na biyun ne nafila ɗin?
To, nan har wa yau sai mu koma ga magana ta usul. Kun ji tambayar da malam ko? Hadisin cewa idan mutum ya zo ya yi sallah gidan shi, ya zo ana jam'i masallaci, ya bi su. Kun gane ko? Ɗayan za ta zama nafila gare shi. Shin ta gida ce ko ta abin nan? Ko ta gida ce wadda ya yi ko ta masallaci, wacce ce za ta zama abin nan? Sai mu ce Allahu alam. Duk da cewa malamai sun yi magana, kun gane ko? Hadisin Mu'adh ibn Jabal, wanda yake yin sallar isha'i tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya koma yayi sallah da mutanen unguwarsu. Wacce ce farko? Wacce ce ta farilla? Aka ko ba gaya maka so da yadda annabi, ko ba haka ba? Eh, saboda ai jama'a, ana bin ka bashi, bashi za ka fara yi ko sadaka? Sadaka nafila ce fa, nafilatan laka min duni. Kun gane ko? Ehen, kun gane? Yanzu ana bin ka sallah, kai kan farko abin da zaka fara ɗauka farali. To don haka a fahimta wanda zai zama shine wanda ka yi na kami. Amma kuma a ƙarshe duk bayan malamai kowane su suna wasu ce ta farko, wasu ce ta biyu, ka ce abin da fi aula bil jawabi shine Allahu alam. Annabi da ya ce nafila, to don haka kowace an ka ɗaukan maka tafi mi, kai dai ka samu lada. Kun gane ko? Kuma ka samu ladar jam'i. Amma in ka duba, ni rayuwata ta fi karkata na cewa wadda ka yi da jama'a ita ce ta farilla, saboda ita ce za a ninkaya maka nawa? 25, ga wata riwaya 27. Kun gane ko? Allah ya samu dace. Wa alaikum salam. Okay, za mu ɗaya, biyu, wanda ɗaga nan uku. Okay, to shikenan. Bismillah.
Okay. Gaskiya malam, nawa ma is not part of abin da muka karanta. Wani ya kira ni daga gida.
Kace?
Wani ya kira ni daga gida cewa wannan naira redesign ɗin nan.
Nawa?
Naira redesign. Canjin kuɗi. Akwai wanda ba su da account a ƙauye. Abun ya ritsa da su. Sai wani ya tafi cikin gari. Ya je ya samo sabon kuɗi. Sai ya zo. Yana canza musu kamar 10,000, ya karɓa 11, sai ya ba su abin nan, kamar yana ɗaurawa 1,000 a kai. To, tambaya a nan, abin da yake yi ya yi daidai ko bai yi ba? Musamman especially wanda ba su da account ɗin, don ba su da inda za su kai, in ma za su kai banki, ba su da account inda za su kai, kuma kuɗin 31st January za su zama babu. To, na biyu, ko ma mutum yana da account da zai kai, abin da zai kai cikin gari ya fi wannan 1,000n. To, shi mai canjin ya ce shi abin da yake yi yana karɓan cost ne, service, kamar service charge, kamar commission, da in za su tafi mai yiwuwa ma su biya more than 1000 da yake karɓa. To, ya tambaye ni, ya ce in ba shi nawa abin da na ce gaskiya sai na yi tambaya.
To.
Thank you.
Ina tambaya ta ƙarshe mu gama da ita. Bismillah.
Ya na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Batun ma
Auren manzo sallallahu alaihi wasallam da Nana Aisha. Wannan a shekara 9, sannan kuma da bayani Ko da yake bayan an ɗaura auren, zamantakewa na aure bai soma a wannan shekaru ba, a shekara 9. Hasun ne wanda ke ɓanta a gare shi, ko kuma hadda al'umma mutum da babu ɗabbaka wannan sunna mafi yawa a ce a'a, ko ai aure ta shigo, sannan kuma daga baya kafin zamantakewa na aure ya shiga tsakani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan ba a cewa khasun bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda na farko, kamar da Aisha bintu Shati, wata babban marubuciya ce, ina ga mutum ne ko Misira ko Maghrib, in kai googling zaka ga rubuce-rubucenta, ta farfesa ce Aisha bintu Shati. Ta yi magana wannan, ta ce wannan al'ada da Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya isko akan haka take. Kun gane? A Larabawa a can a wancan lokaci suna auren mata da sauri. Ana aurar da mata da sauri. Kuma ko ba Larabawa ba, ko mu a nan baya-baya za ka gani auren da ake yi very early dan shi ne aka abin nan. Kun gane? Inda mutum zai ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekaru ita ba ta, to ana yi ga al'adar Larabawa, wannan is normal. Kun gane ko? Har yanzu irin Larabawan da suke ƙauye. Kun gane ko jama'a ko? In kana son ka gano wannan, zaka ga cikin sahabban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za ka ga irin yadda suka yi aure da juna da abin nan. Kun gane ko? Ehin, wane ya aure wance, wane ya aure wance. Don haka aure yarinya tana ƙarama. Ka cikin sahabban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai wanda da shi tsakanin shi da shi da ɗan shi, kun gane ko? Shekara 11. Nan ko Abdullahi ne, wani Abdullahi ne cikin Abadila, shekara 11. Kun gane? Shekara 11 ta 12 abin nan, ma'ana kenan da to in har shi an yi mashi aure da 11, to matar shi fa? Kun gane ko? Cikin dalilan da ta kawo. Sannan dalili na biyu, kowace al'umma yadda jikinsu yake abin nan, yake abin nan, me kace Malam Hassan? Yes, maturity na abin nan saɓanin wasu. Dangane da abincin da mutane suke ci, dangane da yanayin wurin da suke, kun gane ko? Duka wannan ana iya, ana duba abin nan. Yanzu in ka ɗauki yaran bariki, ka ɗauki counterpart nashi na wanda yake ƙauye, sai ga ɗan ƙauye wani irin ƙuru aka ce mai ko abin nan, kun gane ko? Ga shekaru amma baka abin nan, sai a ce maka shekara ta 12. Amma ɗan zamani, ɗan binni wanda yake shekara 12, in ka ga ƙawar shi, mun gane ko, da jikin shi. To don haka duka waɗannan al'adu ne. Don haka abin da nake so in faɗa a nan, wannan ba sabon abu ba ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Dama akwai wannan al'ada. Abin da zai tabbatar ma akwai wannan al'ada shine ba wanda ya tambayi Annabi ko ya yi questioning ɗin Annabi. Sannan cikin sahabbai babu wanda a wancan lokaci ba wanda ya gane shi sabon abu. Kun gane? Kuma su ma akwai maƙiya, akwai kowa da munafukai, ba wanda ya zargi Annabi akan wannan. Yanzu ne 'yan Orientalist suke abin nan. Shi yake nuna maka cewa is normal, akwai shi, al'ada ce. Kun gane ko? To shi kuma dan mutum ya bi al'ada, matuƙa al'ada Musulunci bai hana ta ba. Babu wani abu. Kun gane ko jama'a ko? Sai an dawo kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da na so in hana gila. Kun gane ko? Sai muka samu Yahudawa da Nasara suna yi. Sai zan ba hana ta ba. Da gila shine mutum ya sadu da iyalin shi while tana shayarwa ko tana ciki. Shi a tunanin shi yana iya haifar da wani abu, da ya gani ba shi sai hana mutane. To don haka in yanzu al'ada da zamani ya zo na cewa mace idan aka aurar da ita saboda canzawar lokaci a wannan lokaci wani abu zai iya faruwa, sai mu ce to, wannan abin ba wai sunna ba ce kamar per se. Kusa akwai abin da za ka iya kira shi ƙarara sunna, akwai abin da kuma al'ada ce wadda Annabi ya yi, amma za ka yi ɗaukar ta don salon Annabi ya yi, amma kada ka ce sunna ce wadda in mutum ya saba mata ko bai yi ba, ba sunna ba ce. Annabi ya isko abin da mutane ke, kamar yanzu sa zani. Sa zani a yi sallah da shi. Annabi ya samu mutane normal yana sawa da rawani. Duk al'ada ce. Kun gane jama'a? To yanzu dan mutum ya zo bai sa rawani ba don ba al'adarsu ba ce, ba ka cewa bai yi sunna ba. Ni yanzu da za ka tambaye ni wanda ya sunna nan, sai in ce ma wanda ya sa hula. In dai kai ɗan Najeriya ne. Ko ba haka? Saboda Annabi ya isko mutane abin da suka sa shine hula. Ya yi koyi da su, to don haka ita ce sunna. To don haka wannan a wannan ɓangaren kenan abin da zan ce it's normal. Ka yi googling ɗin wannan littafin, abin nan da Larabci na karanta shi, Zaujatun Nabi, wato mata Annabi. Kilan ka sa wani abin ga kasa Bintu Shatib, in ka zo wajen duk ta kawo mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da hikima da dalilan da yasa Annabi ya aure su, da shekarun da ya aure su, da abubuwa tarihin su. To da ta kawo wajen Sayyidatina Aisha, zaka ga bayanan masu gamsarwa. Kuma daɗin abin, mace uwarta ta yi wannan bayanin, sannan Balaraba duka ta kawo wannan al'adodin kamar da muka gaya muku jama'a. Kun gane ko jama'a ko? Al'adodi yanzu da ganin wani a can da in ya gaya ma wannan mahaifiyar shi ce, za a gani babu wasu shekaru tsakaninsu. Kun gane ko jama'a ko? Kai har yanzu zamanin da ake abin nan, na san wadda da ita da ƴarta, abin da dai tabba ƴarta shekara 13. Sai don haka idan aka ga ƴarta ma za a ɗauka ƙanwarta ce. Kun gane ko? Don wani ya zo neman ƴat, sai ya zo tare da abokin shi. Kun gane ko? Yadda sai abokin ya ce, to shi kenan abin nan, kai ka auri ƙanwa, ni kuma. Kun gane ko? Ka auri abin nan. Duk ya ɗauka kuma uwarta ce. Don haka normal, ba wani abu ba ne. Abu na ƙarshe na gani to sai mu tsaya ne. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.